Ya zama dole ka buɗe YouTube channel. Wannan bidiyo ya sha bamban da sauran videos ɗin da muka saba kawowa akan wannan channel, domin bidiyo ne da zai iya canza maka rayuwa daga ba wani ba zuwa wani da yardar Allah. Wannan bidiyo, kamar yadda na faɗa, ya sha bamban da bidiyon da muka saba kawowa a channel ɗin, don haka na raba wannan bidiyon gida huɗu. Bidiyo na farko zan yi bayani ne akan me yasa ya zama dole ka buɗe YouTube channel, shin yana da amfani ko baya da amfani. Sannan a bidiyo na biyu zan zo in yi ma bayanin wani irin bidiyo ya kamata ka riƙa kawowa a channel ɗin taka. A wannan bidiyo shi kuma zan kawo ma kala-kalar bidiyoyin da mutane suke yi kuma aka fi kalla a duniya, waɗanda ake so, sai ka zaɓi wanda ya ma ya kuma yi daidai da rayuwarka, ka riƙa kawo wa mutane suna kalla, suna amfana da irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya ma. Misali, idan kana so ka zama gamer ko mai tafiye-tafiye ko mai tutorial ko ɗan comedy da sauransu, zan yi maka bayani kowanne, sannan zan nuna maka hanyoyin da za ka bi ka yi nasara a wannan channel ɗin taka. Bidiyo na uku zai yi bayani akan idan ka zaɓi bidiyon da kake so ka yi, waɗanne irin kaya ya kamata ka mallaka. Misali, idan ka zaɓi tafiye-tafiye, shin kamera ya kamata ka mallaka ko kuma a wayarka za ka fara, ko kuma da me za ka fara, ko ma dai menene, ko wata ƙasar za ka je, ko kuma dai ma ko dai menene, zan kawo ma abin da ya kamata ka mallaka domin fara wannan abu. Haka idan ɓangaren comedy ka zaɓa, shi ma zan gaya maka me kake buƙata a nan. A bidiyo na huɗu, wanda kuma shi ne na ƙarshe, zai ma bayanin wasu hanyoyi ya kamata ka bi domin ka yi nasara a kan YouTube ɗinka. Domin lokacin da ka fara za ka samu wasu matsaltsalu, zan zo na faɗa ma irin matsaltsalun da mutane suke fama da su da sannu-sannu har su ma suka samu suka yi nasara. Sannan zan nuna maka wasu hanyoyi ya kamata ka bi domin kaucewa waɗannan matsaltsalun, kuma wasu hanyoyi ya kamata ka bi domin ka inganta wannan channel ɗin taka, mutane su riƙa jin daɗin abin da kake yi. Abin da ya sa na ƙirƙiri waɗannan bidiyoyi, domin 'yan uwa da yawa suna yi min tambayoyi cewa wai sai fa ana yin nasara a YouTube, shin wai ana samun kuɗi a YouTube, shin wai waɗanne hanyoyi ake bi a yi nasara akan YouTube? Shin wai Saifu, da gaske wai ana yin nasara? Duk irin waɗannan tambayoyin ana yawan yi min su, shi yasa na dunƙule muku tambayoyin waje ɗaya, na yi muku waɗannan bidiyoyin guda huɗu, domin ni kaina akwai wasu abubuwa ko kuma wasu sirrika da na sani akan YouTube waɗanda zan zo na yi muku bayani, waɗanda na tabbata insha Allahu za su taimaka wa mutane da yawa, wanda har za su iya riƙe kansu su kuma taimaki 'yan uwansu ba tare da sun samu wata matsala ba. Yanzu kai tsaye mu shiga a cikin bidiyo na farko. Muhimmancin YouTube zai iya canza maka rayuwa ta hanyar kuɗi. Kamar yadda kuka sani, a ɓangaren mu na Hausawa an yi suna a Facebook, an yi a Instagram, an yi a TikTok, an yi a Twitter da sauran dukkan wani chatting da kuka sani. Amma a ɓangaren YouTube har yanzu da saura, domin mutane ba su ba shi muhimmanci sosai ba. Kuma za ka ga shi ne hanya mafi sauƙi da za ka samu kuɗi waɗanda za ka iya riƙe kanka har mami har ka iya taimakawa wasu. Abin da yasa nake faɗa maka haka, ɗan uwa, shine ni ma kaina a baya na kasance cikin mutanen da suke ɓata lokacinsu akan waɗannan kafafen na sada zumunta. Bayan kuma ga gurin da mutum zai iya zuwa ya samu kuɗaɗen da baya tsammani, shine ɓangaren YouTube. Amma yanzu daga shiga ta YouTube zan iya ɗaukar nauyin kaina, ma'ana tufatar da kaina da ciyar da kaina da wasu sauran abubuwa makamantan wannan, duk a fannin samun kuɗi a YouTube. Yanzu haka, ɗan uwa, akwai masu samun duk wata sama da dala 10,000. Abin da za su yi kawai shine kawai za su yi bidiyo su ɗaura su samu waɗannan kuɗaɗen. Don haka ɗan uwa, me kake yi? Kana ɓata lokacinka ne akan Facebook, Instagram da kuma WhatsApp. Ga ɓangaren da za ka sama wa kanka aiki ka kuma samar wa wani naka aiki, sannan kuma ka ɗauke wa kanka nauyin kanka da kanka kuma nauyin 'yan uwanka. Ina faɗa maka ɗan uwa, YouTube shi ba kasuwanci ba ne.
Da zaka ji tsoron kashe kuɗi, domin zaka ga duk wani YouTuber baya tsoron kashe kuɗi, domin shi daga mutane sun kalli bidiyon sa kawai zai samu kuɗi ne. Don haka ba kamar kasuwanci ba ne da zaka riƙa tunanin faɗuwa ko kuma riba. A'a, shi kawai daga ya samu kuɗi zai kashe, domin ya san yana ɗaura bidiyo daga an kalla zai kuma samu wasu kuɗi. Don haka ɗan uwa, shi ɓangaren samun kuɗinsa na daban. Domin ka tabbatar da maganar da nake faɗa ma, ka samu ɗan uwanka wanda yake da YouTube channel, wanda ya ɗan yi suna a harkar YouTube, wanda alal aƙalla a wata yana samun views 200,000. Zai gaya maka cewar yana samun kusan $500 a wata, wanda ya fi 200,000, don ina jin zai haura kusan 200,000 da wani abu a kuɗaɗen Najeriya. Wanda a yanzu a irin wannan shekarun nawa da nake da su, kamar irin shekara 20 zuwa 30 zuwa 40, ba kowa ne yake da aikin da zai samu kuɗi kamar wannan ba, sai babban ma'aikaci. Don haka ɓangaren YouTube ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci a wurin samun kuɗi, wanda zai iya canza maka rayuwarka farat ɗaya idan Allah ya taimake ka ya kuma ɗaukaka ka. Muhimmancin YouTube na biyu, zai baka dama ka nuna wa al'umma irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya ma, domin kai kanka ɗan uwa baka san kana da wata baiwar ba sai lokacin da ka fara gwadawa. Ƙila kana da baiwar aski ko bal ko ɗinki, amma ba ka yi. Don haka shi ma ɓangaren YouTube, wataƙila kana da wata baiwa, don haka Allah ya baka wata baiwa ta iya magana, ko kuma Allah ya baka baiwar iya yin bayani na koyar da mutane darussa abubuwa waɗanda baka sani ba, amma in ka shiga YouTube zai tabbatar maka da abin da kake so. Misali, idan ka ɗau ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa, za ka tabbatar Allah ya baka baiwar yin wannan abun. Amma ɗan uwa, ba za ka gamsu da abin da nake faɗa ma ba sai lokacin da ka fara ɗora bidiyo akan YouTube, kaga mutane da dama sun kalla. Kai kanka za ka ji daɗi, za ka ga in abun koyarwa ne ka koyar da mutane da dama, in kuma abun ban dariya ne ka saka mutane sama da 200,000 dariya, ka kuma saka musu farin ciki. Sa'annan in abun koyarwa ne ka koyar da sama da mutum 200,000, kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan za ka ga a koyaushe ilimi kake ƙara samu, kana bincike. Bayan haka, idan a da da kai da abokanka kawai kake magana, za ka ga a yanzu kuma da duniya ce kake magana. Wataƙila ana ce ma kana sauri a magana ko kuma kana slow, amma duk ba za ka gane ba sai lokacin da ka fara, ka zo kana kallon bidiyon ka, a nan za ka tantance. Muhimmancin YouTube na uku, zai baka damar haɗuwa da mutane daban-daban waɗanda a da kai kanka ka san baka isa ka haɗu da su ba, domin sun fi ka kuɗi, sun fi ka suna, wataƙila ma sun fi ka daraja, amma YouTube zai haɗa ka da su domin kai ma ka zama wani, ka samu kuɗi, ka yi suna, mutane sun san ka, ka zama komai a rayuwa. Bayan haka, ba iya 'yan ƙasar ku kaɗai za ka sani ba, za ka iya sanin ɗan Amerika, ɗan Ingila, ɗan Indiya, ɗan Malaysia, ɗan Germany da sauran ƙasashe. Kuma kamfuna za ka ga za su riƙa neman ka domin kai musu talla ko kuma domin su yi wani aiki da kai, domin kai ma a yanzu ka kasance sananne a duniya, ka yi suna a duniya, al'umma mutane sun san ka kuma suna goyon bayan ka, suna goyon bayan irin abubuwan da kake kawo ma al'ummarka na ci gaba. Idan ka yi abu, mutane suna kallo da yawa, don haka duk wanda yake neman mutane zai neme ka. Domin ni kaina yanzu haka da ina mu'amala da wasu kamfanoni da kuma 'yan kasuwa. Don haka 'yan uwana, kada ku sake wannan dama ku yi wasa da ita. Ɗan uwa, na san yanzu da nake ma bayanin nan, na san abubuwa da yawa sun shige ka. Musamman babbar tambaya ita ce, ya za a yi ka buɗe YouTube channel baka da kuɗi? To kada ka damu ɗan uwa, YouTube channel ba ta buƙatar wasu kuɗi masu yawa. Da zarar ka ɗauki abin da ya kamata ka yi, za ka buɗe YouTube channel ba tare da ka biya kowa kuɗi ba. Sannan za ka zo ka fara bidiyo a YouTube ba tare da ka ba wa kowa kuɗi ba. Abin da kake buƙata kawai sayan kayan aiki. Shi kuma wannan na ce zan yi ma bayani akan wasu irin kaya ya kamata ka siya ka yi amfani da su a YouTube ɗin channel taka. Don haka ɗan uwa, rashin kuɗi ba matsala ba ne a ɓangaren YouTube kwata-kwata. Zan iya cewa ni ina da kuɗi, amma ba zan iya tsayawa a gaban kamera ba na yi bayani. Ɗan uwa, ba wai abu mai wahala ba ne. Da.
Ba za ka iya ba idan dai ka saka wa kanka, domin ko ɓangaren karatu baka fara iya rubutu ba sai da aka fara riƙe hannunka, aka fara koya ma ga yanda za ka yi ka yi A, ga yanda za ka yi ka yi B, ga yanda za ka yi ka yi C, sannan na tabbatar da ɗan uwa ka fara iya rubutu. Kuma ɗan uwa, ina zaton cewa a rayuwa ba wani abu da za ka fara a ce komai ka iya shi. Misali, in karatu ne sai da ka koya sannan ka iya, bal sai da ka koya sannan ka iya, komai ma na rayuwa sai da ka koya sannan ka iya. In dafa abinci ne sai da kika koya ke ma kika iya, in tutorial ne, in comedy ne, ba abin da za a ce da haife ka kawai ka riga ka iya shi. Komai sai da ka koya sannan ka iya. Don haka ɗan uwa, shi ma tsayawa a gaban kyamara sannu a hankali za ka iya. Shi kanshi YouTube ɗin a cikin sauƙi za ka iya. Abin da ake buƙata a cikin kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku za ka ga abin shi ma ya zo ya bi jiki. Abin da za ka yi shi ne kawai ana buƙatar ka fara, sannan kuma ka iya jajircewa, ka iya ƙoƙari. Shi kuma wani zai iya cewa yana da kuɗi kuma zai iya tsayawa a gaban kyamara, amma ya zai yi da zancen mutane? Don haka ɗan uwa, kar ka tsaya jin zancen mutane, domin duk mutanen da suka yi shura a duniya ba wanda ya fara abu ba tare da mutane sun yi challenging na abin da yake yi ba. Mutanen da suka fara tsokanar ka, hakan ba zai kasance wai suna yi maka hassada ba ne ba. A'a, kawai tsokanar taka da suke za su iya rage ma ƙarfin gwiwa ne. Amma ɗan uwa, ka ɗauke maganar su ka mai da ita ba koman komai ba, domin ina tabbatar maka manyan YouTubers na duniya su ma sun samu irin wannan matsaltsalun da kuma manyan YouTubers na wannan zamanin, ko kuma mu ce na Hausawa. Misali kamar irin Narami TV, Mubaraki TV, Mahadi Tech, KK Tech Tube, Bashiru, Al'atok da Hikima TV, duka su ma sun samu matsala irin wannan. Za su yi abu, wani zai je comment ɗinsu, watakila ma ya zage su, ko kuma ya ci mutuncinsu, ko kuma ya dai gaya musu magana da su kansu rayuwarsu ba za ta iya ɗauke ba. Wasu ma za ka ga watakila ma wani idan ya je zai zage su, ya faɗa musu maganar da ba za su ji daɗi ba. Watakila wurin yin bidiyo za su samu matsala, watakila su je yin abu wani ya kore su, wani ya zagi iyayensu, amma duk da haka ba su sare ba, suka tsaya ko dare ko rana suna yin aiki tuƙuru akan abin da suke so su yi. Gashi yanzu alhamdulillah suna samun nasara da abin da suke so. Shi kuma wani zai iya cewa rashin nasara yake tsoro. Shin ɗan uwa, ka taɓa ganin wanda ya yi aiki tuƙuru sannan daga ƙarshe ya wulaƙanta idan yana akan aikin gaskiya? Ai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Don haka kai ma ɗan uwa, idan ka dage kai aiki tsakani da Allah, tabbas Allah zai taimake ka. Shin ɗan uwa, kana zaton waɗanda suka yi kowa kuɗi a duniya haka kawai suka fi kowa kuɗi a duniya ba tare da sun samu irin waɗannan matsaltsalun ba? Irin mai kamfanin Amazon da mai kamfanin Microsoft duk sun samu waɗannan matsaltsalun da yawa, amma ba su ja da baya ba, suka tsaya suka jajirce suka yi aiki tuƙuru, shi kuma Allah sai ya taimake su. Don haka ɗan uwa, kai ma ka ɗauki abin da kake jin daɗinsa, irin abin da kake so ka yi wa mutane wanda za su amfana, ko kuma wanda za ka sa su ji daɗi, ko kuma wanda za su ji daɗi idan suna kallon ka. Sannan ka dage ka yi shi da gaske, ka yi bidiyo mai kyau, ka yi ɗauka mai kyau. Na tabbatar maka da akwai ran da za ka ce Saifu ka yi gaskiya. ‘Yan uwa, a nan wannan bidiyo namu ya dasa aya. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, kada ka manta ka danna mana alamar like. Sannan kuma idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu wato Narami TV, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yadda muna ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.